Asibitin gwamnatin tarayya da ke Jalingo ya ce zazzaɓin Lassa ya kashe mutane kimanin 50 a jihar Taraba. Daga jihar Yobe kuwa, Gwamna Buni ya taya Farfesa Yakaka murnar ƙarin matsayi. Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Fatima S. Doma ke ɗauke da cikakkun labaran namu daga nan tashar mu ta Arewa a Yau TV. Asibitin gwamnatin tarayya FMC da ke Jalingo, jihar Taraba, ya tabbatar da mutuwar marasa lafiya kimanin 50 sakamakon zazzaɓin Lassa. Shugaban ayyukan asibitin ne, Dr. Suleiman Abubakar Karim, ya bayyana hakan a wata hira da ya yi. Ya bayyana wannan annoba a matsayin annoba mafi muni da cibiyar ta fuskanta a 'yan kwanakin nan. A cewarsa, jimillar mutane 220 ne aka kwantar a asibitin, inda daga cikinsu aka tabbatar da cewa kimanin mutane 95 daga cikinsu sun kamu da wannan cutar. Daga cikin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar, marasa lafiya 50 sun mutu, yayin da aka yi nasarar yi wa wasu mutane 20 magani aka kuma sallame su. Ministan Wutar Lantarki Ado Bayero ya ƙaryata labarin da aka yi ta yaɗawa game da murabus ɗinsa. Da yake mayar da martani, ministan wutar lantarkin, a wata hira da ya yi da Channels Television, ya ce wasiƙar da ke yawo ƙarya ce domin bai rubuta irin wannan wasiƙar ba. Duk da haka, ya tabbatar da cewa hankalinsa ya ci gaba da karkata ga neman gwamna, kuma har yanzu yana cikin takarar gwamnan jihar Oyo a shekarar 2027. A nan kuwa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad a ranar Larabar da ta gabata ya yi wani taron sirri da shugaban jam'iyyar APC a fadar gwamnatin da ke jihar Bauchi. Tawagar ta haɗa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Nentawe Yilwatda, da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Gwamna Muhammad da Nentawe sun ƙi amincewa su yi hira da 'yan jaridu, suna mai bayyana ziyarar a matsayin ziyara ce ta sirri. Taron ya zo ne kwana guda bayan da gwamnan ya nuna sha'awar shiga jam'iyyar nan ta ADC, bayan ziyarar da tawagar ADC ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal. Gwamna Buni ya taya Farfesa Yakaka murnar ƙarin matsayi. Gwamnan jihar Yobe Dr. Mai Mala Buni ya taya sabuwar farfesa fannin makamashi da bunƙasa muhalli, Yakaka Bilkisu Bukar Maina, murnar samun ƙarin matsayi zuwa farfesa. Yakaka 'yar asalin jihar Yobe ce, ta samu wannan matsayi ne daga Majalisar Dattawa, Jami'ar Maiduguri. A cikin wata sanarwa da Darakta Janaral na Sashen Yaɗa Labarai da Hulɗa da Jama'a na Gwamna, Mamman Muhammad, ya fitar kuma aka raba wa manema labarai, an bayyana Farfesa Yakaka Bilkisu Bukar Maina ita ce mace ta farko da ta zama farfesa a fannin makamashi da bunƙasa muhalli a yankin Arewa maso Gabas. A matsayinta na ƙwararriyar masaniya a fannin makamashi, bunƙasa muhalli da jure sauyin yanayi, ta sadaukar da aikinta na ilimi wajen samar da hanyoyin magance matsalolin makamashi da muhalli, musamman a yankunan da ke fuskantar ƙalubale da rikice-rikice.
Har ila yau Farfesa Yakaka, wacce ke aiki da Jami'ar Maiduguri, ita ma mai ba da shawara ce ga ƙungiyar samar da abinci da inganta aikin gona, wato Food and Agriculture Organization, inda take tallafawa shirye-shiryen kan kula da albarkatun ƙasa, makamashi mai tsafta da kuma inganta hanyoyin samun abin dogaro na rayuwa. Gwamna Buni ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya albarkaci wannan matsayi nata, tare da ƙarfafa mata gwiwa ta ci gaba da jajircewa a aikinta domin tabbatar da cancantar wannan matsayi tare da ci gaba da ɗaga martabar jihar Yobe. Madalla masu sauraro, a daidai wannan gaɓa nake ce muku mu zama lafiya a madadin tashar mu ta Arewa a Yau TV. Fatima S. Doma.